Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa a cikin shirinmu na Muleka Kudu. A yau wannan shirin namu mun yi tattaki zuwa garin Lagos, a inda muka yi nasarar tattaunawa da ɗaya daga cikin manyan 'yan kasuwa, Alhaji Isiyaku Hamza Mai Wake, a wannan babbar kasuwar mai albarka, wanda yana ɗaya daga cikin manyan 'yan kasuwanni na al'ummar mu ta Arewa da suke hada-hadar kasuwanci. To ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su zo su ji sunanka da ga bakinka da ɗan takaitaccen tarihinka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Sunana Alhaji Siyaku Hamza Mai Wake from Sokoto State. Ni dai ina ganin yanzu dai a garin Lagos na kai kusan shekara 30 da wani abu a nan Lagos. Makaranta dai an yi primary, an yi secondary dai. Da na zo nan Lagos, abin ne fara saida taba ne fara saidawa, sigari. Sigari ne fara saidawa bakin wani gida haka Eleko. Daga nan bar sigari, na dawo ina leburanci. Daga leburanci a haka a haka dai ina leburanci, da abin da samu haka na fara juya shi ina kasuwanci. Har Allah mai da ni gani haka yadda nake, yadda tsayina. A lokacin da muka saka muka samu masu kuɗi yadda suke mana ta kallo, muna cewa mai yaushe ne, yaushe ne, yaushe ne mu za mu kai wannan ajin. Sai gashi a kwana a tashi, a kwana a tashi, gani ina gaban Kaba. Na je har na kai wa'yansu. To kwanan gobe abin da ke farin ciki da shi kenan.
Ranka ya daɗe, za mu so mu ji shekara nawa ka fara wannan hada-hadar sana'ar taka ta wake?
Ai sana'a wannan wake ina ganin tun 1990 ni fara ta. 1990 ni fara ta. Tun ana sai da buhun wake 4,000, 5,000.
Masu kallo da sauraro za su ji wake kala nawa ne, kuma daga ina ake samar da wannan waken, daga arewacin Najeriya ne ko kuma daga kudanci?
Wake, duk waken da ga an kawo shi daga arewacin Najeriya ne, kuma waken ya kai wajen kala 10 wani abu. Kalansa ya kai kala 10 wani abu.
Akwai ƙalubale da sana'ar masu wake suke fuskanta na wani ƙananan ƙwari wanda yana jawo asarar ɗumbin dukiya.
Wato shi wannan ƙwarin, kina ji, duk wanda kiga an ce wake ne yayi ƙwari, to lokacin da ya so shi bai treat ɗin shi, bai treatment ɗin shi ba. Saboda in aka yi treatment shi aka aje shi a arewacin namu, wake sai kai shekara 2, shekara 3 aje bai komi ba, ba abin da yake samu. Amma an kashi nan garin Lagos, saboda waidan ba ɗaya ba ne. Idan an kashi nan waida, duk maganin da aka same zama wata 2, wata 3, an samu matsala kenan.
Wane irin ƙalubale direbobinku suke fuskanta akan hanyar kawo muku wake daga arewacin Najeriya zuwa kudu?
Ƙalubalen da suke samu a hanya ɓangaren saboda matsala hanyoyi ne. Matsala hanyoyi ne. Kuma kina ganin kin ga tun last year abin da ke faruwa na a ƙasar Yarbawa Ogbomoso, sai direba ya samu kwana 5 wurin bai samu hanyar wucewa ba. Amma yanzu an samu sassauci, yanzu an samu sassauci saboda lokacin ruwa sun riga sun tafi. Amma duk lokacin an ka fara ruwan sama, to direbobi sun fara samun matsala kenan. Ɓangaren hanyar Niger, duk direban da ya buro wannan wuri sai dai ya zagaye ta Minna, hanyoyin ba kyau.
Masu kallo da sauraron mu, za mu tafi hutun rabin sa'a. Barkanmu da dawowa. Ranka ya daɗe, wane irin ƙalubale kuke fuskanta? Wane irin kai tallafi kuke ba wa matasanku? Wane irin tallafi kuke ba wa matasa?
Na suke nan neman kuɗi. Ai ina ganin kaf ɗin Lagos gaba ɗaya, a yadda abin da aka yi ma lebura nan, ina ganin duk kasuwanci babu. Saboda nan kasuwan nan, in yau ka zo da jakanka, ba a san da inda ka fito ba, aka ce kana Hausa. Idan aka ce kana Hausa, za a baka wuri ka fara aikin ka ne kawai. Amma a kasuwanci da kasuwanci da dama in ka je, Sai ka samu sarki, sai an maka rijista, an yi maka komi. In ba a san ka ma, za a kore ka a cikin kasuwan. Amma munan kasuwan ne na Iddo, ko ba a san ka ba, idan ka shigo kana jin dai Hausa, za a dan gwada ka ne a gane da halinka. Daga nan shikenan, za a baka wurin bacci kawai, ka ci gaba da aikin ka.
Ranka ya daɗe, ta ya kuke magance baza gurbi? Ta ya kuke magance baza gurbi?
Baza gurbi, kina ji ko? Ala misali, duk mutumin da yake tare shi yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, kana ji ko, za a gane cewar wannan halin su mara kyau ne, halin su mai kyau ne, halin su ba mai kyau ne, saboda ana kama su one by one, ana ganin su. In dai mutum bai da gaskiya, in dai yana yi aka ka ƙara, za a bashi lokaci ɗaya, na biyu, na uku, za a gane cewa lalle aikin sa ne, haka yake, aikin sa ne. Daga nan za a zagaye da shi a kasuwa, a kore shi a kasuwa.
Ranka ya daɗe, ka ce wake kala goma sha nawa ne, to za ka iya kira mana kamar kala nawa nawa ne mu ɗan ji a taƙaice?
Ƙwarai. Kin ga akwai olotu, jan wake kenan, gashi daga jihar Borno. Ana samu ne a Niger, ana samu ne a Potiskum, Yobe State kenan. Ina ji ko? Wannan ana kiransa banjara, ana samu daga ƙasan Chadi ake samun sa. Wannan milki ne, gashi ana samun shi da ƙasan Niger. Wannan wake muna kira ne waken murga, daga ƙasar Maiduguri yake zuwa. Akwai kwalbe, daga ƙasar Yobe yake fitowa. Akwai olowan, daga ƙasar Maiduguri yake fitowa. Akwai iron beans, da ƙasar Adamawa yake fitowa. Akwai Colombia, da ƙasar Maiduguri yake fitowa. Akwai aloka, da ƙasar Guru, Yobe State yake fitowa.
Ranka ya daɗe, wani fatan alkhairi za ka yi ga al'ummar jihar Legas da ma na ƙasa baki ɗaya da kuma abokanan kasuwancinku?
Ai mu sai dai mu ce mun gode ma Allah, alhamdulillah, saboda mu a sana'a mu duk mutumin da kiji ya ce ba ci gaba a gaban halakar, to ina ganin to a bincike shi. Mu dai sai dai godiyan Allah, sai dai mu ɗauka mu bayar, ba a ba mu ba, sai dai mu bayar, ba a ba mu ba. Amma duk mai kasuwanci abinci, in dai tsakanin shi da Allah yake yi ne, wala ta kuda shi ko.
Kamar yadda muka ji kuka ji daga farko, ya samu nasarar tattaunawa da Alhaji Isiyaku Hamza mai wake, ɗaya daga cikin mashahuri, shahararre kuma gawurtacce masu hada-hadar kasuwancin wake a nan jihar Lagos. To ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji ga wanda yake sha'awar mu'amala da kai don samun nau'in wake daban-daban, ta wace hanya za mu same ka, kamar lambar wayar ka. Ga dai wata 080 38 02 0883. To ranka ya daɗe, za mu To a wannan lambar za ku samu Alhaji Isiyaku Hamza, shahararren mashahurin mai harkar hada-hada kasuwancin wake da ke kasuwar Iddo Market, Block 10, Shop 3.
Ce namba ta.
To, mun gode. Za mu so mu ji ɗayan lambar daga
Ɗayan namba 080 26 44 91 32. Akwai wani kuma 080 57 300 416. Ku ji me?
Ɗan yi wa albishir ga masu kallo da sauraro, duk da dai gani ya kori ji.
Gaskiya kam, albishir kawai ne na godiyan Allah, fatan alheri kawai shine kawai. Yawwa.